Duba da kyau, ku ji tsoron Allah masu fassara wannan zanen ba a yadda yake ba. Ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa Allah yana kallon ku. Idan kun san ba ku san ilimi akan game da ilimin tafin hannu ba, bai kamata kuna sanarwa ba, kuna yadawa, saboda za ku sa wani ya zo ya tunanin abin da ba shi ba. Ku ji tsoron Allah. Tunda nake karo da masu fassara wannan abin na wannan zanen na M kenan, har yanzu ban ga wanda ya fassara shi yadda ya kamata ba. To jama'a, idan kuna son ku san ainihin fassaran wannan, saboda na ga mutane ma suna mun magana sosai game da wannan fassara na M, to ku sharing kuma sannan ku like. Wannan shine zai sa na fito na muku bayanin asalin abin da wannan zane yake nufi, insha Allah.
Idan ka duba cikin hannun nan, zaka ga design na M, wato zaka ga haka, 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 wato inda ya baka a shape na M ko kuma inda ya baka rubutu na M a cikin tafin hannu. To idan kana da wannan a cikin hannunka, ya kamata ka saurare ni kuma ka ji me zan faɗa. Idan ma baka da shi, ya yiwu kana da ɗan uwa ko kuma aboki da yake da wannan design ɗin, saboda in ka gan shi zaka gaya mishi menene amfanin wannan. Kuma in dai har kana da shi, ina so ka tafa a kanka, domin abu ne mai kyau wadda idan kana da shi a cikin hannunka, ya nuna cewa kai ɗin nan ɗan baiwa ne, ya nuna cewa kai special mutum ne, wato irin ku kaɗan ne. Kuma wannan abin na da manufa, manufa mai kyau, kyakkyawar manufa, wadda idan ka saurari bidiyon nan zaka gane cewa kai ɗin special mutum ne, mutum ne wadda Allah ya wa nasibi. Saboda haka masu wannan zane a cikin hannu mutane ne wadda duniya kan ba su abu cikin sauƙi, ko kuma mutane ne wanda ba su give up, wato mutane ne wanda ba su sarewa idan suna neman abu. Mutane ne kuma wadda a cikin career su, wato harkar su na yau da kullum, sukan samu ɗaukaka, sukan zama mutane ne jajirtattu wadda ba sa tsoron wani abin da ake kiran shi ƙalubale a cikin harkokinsu. Idan suka ga ƙalubale ma, murna suke, saboda sun san cewa za su haye. Mutane ne kuma wadda Allah ya ba su kyakkyawar shiri mu'amala da mutane, wadda kuma suna iya samun abin duniya, misali kuɗi ko kuma duk wani abin da ransu ke so, cikin sauƙi ba tare da sun wahala sosai ba. Sannan mutane ne wadda yau da gobe mutane na bibiyan su duka inda suka je, zaka ga mutane na ƙaunar su yi mu'amala da su. Saboda haka muna yin wannan bidiyon saboda musamman mu sa mutane su tashi bisa ga design na cikin hannunsu, mu karanto muku, mu gaya maka cewa ka fi ƙarfin inda kake. Yawanci mutane sukan relax ko kuma su ce, "A wannan abu kaza ba nan ba ne, mu mun zo rakiya ne." Dubi cikin hannunka ka gaya mana ko a comment ko a wani abu, mu za mu gaya maka me yake ɗauke da shi, kuma mu encouraging ɗinka, mu tabbatar cewa ka fara yin abin da ya kamata, saboda wannan abin da aka design a hannunka ya tabbata musamman a gare ka. Saboda haka duk masu design ɗin nan muna musu fatan Allah sa su samu arziki, su samu ɗaukaka, wadda kuma shine abin da wannan design ɗin yake nufi a cikin tafin hannu. A samu ɗaukaka, samu duk abin da suke nema a cikin mu'amalansu ta yau da gobe, yakan zama musu da sauƙin samu, ba fitina, ba wahala sosai. Muna yin wannan bidiyon saboda mu tabbatar mun encouraging ɗinku kun tashi ne, ka tashi daga baccin ka da wannan design ɗin ka fita nema, kada ka zauna, kada ka ce wannan abin ba namu ba ne. Ku dube mu a cikin bidiyon mu na gaba, akwai wani V a nan wurin. Idan muka gani, akwai ƙaramin V wanda ya haɗa da wannan ya zama V. Za mu yi magana akan shi, za mu gaya maka shin menene wannan V ɗin yake ɗauke da shi idan kana da shi a cikin tafin hannu.